Ko 1 ga watan Zulhajj, hijira 1447, wanda ya daidai da sha nawa, 18 ko 18 ga watan 5, shekara ta 2026 miladiya. Karatunmu na Bulugul Maram daga masallacin marigayi Alhaji Hamza Mai Turare, Allah ya ji kansa da rahma. Wannan shine zama na 46, kuma muna cikin babi da yake magana akan taimama. Babi da yake magana akan taimama. Mun yi karatu a satin da ya gabata akan hukuncin taimama ga wanda janaba ta same shi. Ai ba ga wanda janaba ta same shi ba, wato hukuncin wanda ya yi taimama, bayan ya yi taimama lokacin sallah bai fita ba sai kuma ya samu ruwa. Ko lokacin sallah bai fita ba sai ya samu ruwa, me hukuncinsa? Mun ga sahabbai ƙwaya biyu, ɗaya ya ce shi zai canza sallah, ɗaya kuma ya ce a'a, shi ba zai canza sallah ba, shi sallah ta riga ta tafi. Kuma suka zo suka tarar da shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci a tsakaninsu cewar shi wanda ya sake sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa yana da lada biyu, shi kuma wanda bai sake ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa asabta sunnata, yawwa, ka dace da sunna, ma'ana dai abin da ya din shine yayi daidai da sunna. To wanda muka yi magana doguwa akan ijtihadi tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna yin ijtihadi akan mas'aloli na addini, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu abin da yake daidai a cikin abin da suka yi ijtihadi a cikinsa. Kuma ƙofar ijtihadi har yau a buɗe take. Yawwa, kawai sharaɗin dai shi mujtahidi ya cika sharuɗa na ijtihadi ɗin. To hadithin da za mu tashi yau shine hadithin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara musu yadda da shi da babansa ko? Ya ce an Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu ma fi qaulihi azza wa jal. An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, cikin faɗin Allah azza wa jalla da ya ce wa in kuntum marda, idan kun kasance ba lafiya, au ala safarin, ko a halin tafiya. In kun kasance marasa lafiya ko kuna halin tafiya, wato aya cikin Suratul Ma'ida kenan wadda ta yi bayani akan alwala da kuma taimama ko? Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn ko? Akwai wa arjulikum din ma, kuma duk qira'a ce mutawatira, wa arjulakum wa arjulikum ila alka'bayn. Wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu ko? To wa in kuntum marda, cikin faɗin Allah azza wa jalla da ya faɗi wannan, in ji Abdullahi Abbas, wa in kuntum marda wa ala safarin, qala sai ce idza kanat birrajuli aljirahatu fi sabilillah, idan ya zamana a mutum ciwuka sun faru a jikinsa, wal ƙuru da miyaku, miki miki ciwon dai ko, fayu junubu, sai kuma janaba ta kama shi, fa ya khafu an ya muta inigita sala, ga ciwuka a jiki, ya je yaƙi, an sare shi a nan, an sare shi a nan, an ji mai ciwo a nan, an ji masa a ƙafa, an So kuma ga janaba ta kama shi, shi kuma wanda ya janaba me zai yi? Wanka zai yi, wankan janaba ko? To sai ya ji tsoron in ya wanka zai mutu, in ya ji tsoron haka cewa in ya taɓa ruwa, ruwa ya taɓa shi zai mutu. To tayammama, sai ya taimama, in ji sai na Abdullahi dan Abbas. Rawahu Daraqutni mawqufan wa rafa'ahu al-Bazzar. Daraqutni ya rawaice shi mawqufi, Bazzaru ya ce hadisi ne marfu'i, ma'ana dai maganar Annabi ce sallallahu alaihi wa sallam, ba wai ta tsaya kan Abdullahi dan Abbas ba ne. Wasa Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya inganta shi, wal Hakim da Imam al Hakim. Addinin Musulunci addini ne wanda yake na sauƙaƙawa. Hukunce-hukuncen Musulunci dukkaninsu an haɗa su da hikima da wasu sirrika. Duk abin da akwai cuta a cikinsa, Musulunci baya tabbatar da shi. Musulunci yana sanya abin da zai ije abin da akwai cuta da takura. Da haka idan mutum ya ji tsoro da sababin alwalarsa ko sababin wankansa, in ya yi amfani da ruwa sai ya ji tsoron cuta a kankin kansa, to shari'a ta halatta masa ya yi taimama don ya ije wannan cutar, don jin kai ga shi wannan mukallafi, wato baligi kenan. Kamar yadda abin da ayar take nuni zuwa gare shi kenan, faɗin Allah: wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisa falam tajidu fatayammamu sa'idan tayyiba. Ma'ana in kun kasance ba ku da lafiya, kaga sai aka fara da marasa lafiya. To wanda ya je yaƙi aka jijji masa raunuka, shi ma mara lafiya ne. Ina ba ta an fahimta. To tunda mara lafiya ne, an ba shi zaɓi, sai ya ga cewar in ya taɓa ruwa zai iya halaka, zai iya mutuwa. Ina fata an fahimta. To wannan shi kan shari'a ba ta zo ta kare rawuka ba ne ba, to don me kuma za ka kai kanka ga halaka? Ko wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Duk da malamai suna satin daga sahabbai ma suna cewa ana fassara ayan nan ba mafassararta ba, ta sauka ne akan wanda za su ɓoye dukiya su ƙi yin sadaka da shauransu, ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Amma dai ihtimali na ayar zai ɗauki duka hakan, duk abin da mutum zai kai kansa ga halaka, ga wato salwantar da ransa, to shari'a tana ba shi kariya akan wannan. Don haka aka halatta masa yin taimama ba sai yayi wankan janaba ba, saboda kada ya je yayi ya samu illa. Ko kwana nawa zai, har sai ya warke. Eh, ai kiyasi akan faɗin Annabi sai ce at-tayammumu wudu'ul muslimi wa in lam yajid al-ma'a 10 sinina. Wato ko as-sa'idu dahi, as-sa'idu dayyibu, ko as-sa'idu dahir, ko auka ma qala alaihi salam, bigire mai tsarki ruwan alwalan musulmi ne ko bai samu ruwa ba tsawon shekara 10. To da haka muddin mutum bai warke ba, muddin akwai wannan illar ta cewar in na yi taɓa ruwa zan iya halaka, to taimama zai yi a wani kuma ta isar masa. Ina ba ta an fahimta. To tafiya ma aka ce wa in kuntum marda aw ala safarin, ko kaga ita tafiya galibi wato ana zaton wahala a cikin tafiya. Saboda haka sai shari'a ta yi rangwame cewar in an rasa ruwa a yi taimama. An fahimta? In an rasa ruwa a halin tafiya a yi taimama a yi sallah. Dama sallar tafiyar ma an rage ta saboda dai tafiya ana zaton wahala a cikin tafiya. Har a yanzu da aka samar da kayan tafiyar da suke sauƙaƙewa, ba irin na da jaki da doki da raƙumi ba, ko wannan hanyar ta wadda take tafiya daga Northwest, titin nan da yake shiga Tofa yake shiga ne ko ya shiga Dausayi, wannan yawa wajen nan fa inda ake yin titin jirgin ƙasan nan, aka ce nan ce hanya wadda ake towa tun daga Sokoto ake zuwa a zo a shiga kasuwar Kurmi a da. To sai wani dattijo mun a Dausayi yake ce mana ai daga nan tun daga Sokoto ake towa a jakuna A zo a shiga kasuwar Kurmi a yi siyayya kuma a koma. Kaga yanzu sai ka kamar ba zai yiwu ba a ce daga Sakkwato a taho a jaki a zo a yi tafiya. To har yanzu da aka samar da makwafi, a ce za ka hau mota ka tafi Sakkwato, sai ka galabaita, sai ka gaji. Saboda haka ita wannan tafiya dai da aka ce qid'atun minal azabi, tafiya yankin azaba ce. To ko jirgi ka hau gashi nan, kaga dai kana zaune a kujera da sit da waye, amma Allah ya ka ji wannan bala'in tafiyar. Kuna zaune ka ji ka gaji, ka yi likis. An fahimta? A haka in kun taho daga Madina zuwa Makka a mota, shi ma in an zo sai ka ji ka yi likis. Wannan zuwan da muka yi, so mun taho daga Madina zuwa Maka, gashi ita Maka yi ka shigo kana mai ihrami, ba a shigowa haka. Inda ba da haka ba, in ka taho daga Madina ka zo, sai ka dan huta, ka ce bari ka dan kwana biyu ka huta, sannan sai ka yi umra. To amma ba yiwuwa, ita Maka ba za ka shige ta ba muhrimi ba kana. Saboda haka ka an shigo ranar da ka shigo ga gajiyar tafiyar Madina awa 4, 5, 6, kana zuwa kuma za ka kwance kaya kuma ka tafi ka dama ka ɗauko haramaka da umra tun a can wannan Zulhulaifa. To kana zuwa kawai kaya za ka aje ka wuce, ka je ka yi ɗawafi, ka zo ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To wasu da muka so da muka zo sai aka ce ɗawafi ai ba za mu sami a ƙasa ba, sai a sama. Saboda haka na saman nan kuma kusan kilomita 1 ne, kilomita 1 ne ma in za ka kewaya kilomita 7, ya kusa daga ‘Yan Kaba, ya kusa Rijiyar Zaki, ya kusa Ɗan Zaki, ƙauyen Ɗan Zaki. Ba haka muka yi kuma sannan bayan ka gama ka tafi ka je ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To wasu sai suka hau suka ce wai za su nemi motar nan da take yi wa marasa lafiya. Aka ce, suka ce nawa ake biya? Aka ce ai sun koma ƙasa, sai sun je sun biya sannan su dawo. In ba haka ba, ai ka'ida in dai so kake ka hau wannan motar, tun a ƙasa za ka biya a baka shaida. Su da haka in ka zo ka hau shine za ka. So gaskiya da ƙyar muka iya wato ƙarasa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ɗin nan a cikin mutuƙar gajiya ƙwarai. Me yasa? Saboda dai tafiyar dai da aka ce yankin azaba. To da haka shi ta ce in kuntum marda aw ala safarin, ko a halin tafiya, to shi ma aka rasa ruwa, to kawai a yi taimama lokacin sallah yayi. Alƙuruhu muka ce ciwuka ko idan mutum yana da jirahu da ƙuruhu ɗin duka miki ake cewa ko ciwo. To wannan hadisi ya koya mana halaccin yin taimama ga mai janaba don tsoron cutuwa. Shine maganar Imamu Malik da Abu Hanifa da kuma Imamu Shafi'i. Sannan na biyu kuma hadisin ya nuna mana rashin halaccin yin taimama ga mai janaba sai idan ya ji tsoron rasuwa. An fahimta? Wannan maganar Ahmad ce kuma riwaya ce daga Imamu Shafi'i. Wato su a lura da bambancin maganar su Maliku da Imamu Ahmad. Su Imamu Malik yana ganin kawai in dai ka ji tsoron cutuwa, ba wai mutuwa ba, cutuwa. Misali ko da in kai amfani watakila zai sa ma zazzaɓi ko zai sa ciwon ya ƙi ya warke ya ƙara da baya, kawai kawai za ka yi taimama. An fahimta? Shi Ahmad ɗan Hanbali ne yake ganin cewar a'a, shi sai in mutum zai mutu. An fahimta? Amma dai kaga na su Malikun ai ya bi yau ya bi kama da su. Wa an Ali radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce in kasarat ihda zandayya, wato ɗayan zandayya ya kare. Wato zandayya shine tsakanin nan da nan, wannan gurin, wannan kashin me ake ce masa, dantse ne ko mene? Eh, kasangalali ko? Tsakanin nan zuwa nan, wannan nan din kasangalali ake ce masa da Hausa. To shine zandu da Larabci. To nawa ya kari, inji Sayyidina Ali. Da haka fasa altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya matsayin alwala, ga dauri an yi min na karaya.
Gashi kuma gaba ce da ya wajaba a wanki, ko wa aidiyakum ila marai farillat. To yanzu ya zan yi da alwala? Ga bandeja an samu. Fa amarani an amsa alal jaba'ir, sai manzo Allah zai ce kai shafa akan bandejin. An fahimta? Yawa, in ka zo yawa duk ka wanke ko ina, amma ita gabar da aka yi ma daurin, to sai ka dan dangwalo ruwa a hannunka, sai ka dan dangwalo, sai ka shafa, ka shafa. An fahimta? Sai ka to haka yau. Rawahu Ibn Majah bi sanadin wahin jiddan. Ibn Majah ya rawaita hadisin da sanadi mai rauni ƙwarai. To yana daga cikin dai sauƙi na addinin musulunci sauƙaƙawa bayi. Daga cikin sauƙi da musulunci ya zo da shi shine shafa akan bandeji, kiyasi akan shafar huffi ko shafar rawani. Dama in ka sa huffi ai kana iya shafa akai lami lafiya ko, kamar yadda in kai rawani shi ma shari'a ta yi maka sauƙi. An fahimta? Saboda naɗa rawani wani zubin ai ba sauƙi ne da shi ba. Wani Allah ya hore masa kif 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 zai ya naɗa, amma wani sai ya awa guda yana ta faman yadda zai ya naɗa ya kwanci. Limamai ai suna shan fama kan su saba, wanda ba su saba ba kuma in ka ce dole sai ka yi rawanin. An fahimta? Akwai wani limami mai suna na Allah ji kansa a Jogana, shi babban abin da yake ba shi wahala naɗa rawani. Saboda haka wani rawani in ya naɗa ya ga kamar ɗan kwali haka haka za ga ya naɗa shi, ya naɗa shi za a taho sallar juma'a, ya ga yadda ga ɗan kwali, shi bai san to yayi ya naɗa abin ya ƙi, kawai sai ya kituntuma shi yadda ya samu. Ina ba ta fahimta. To da haka sai shari'a ta naɗa. To balle irin rawanan nan da duk da dai su wasu na hakimai hula an ma naɗa kawai dai ka saka ko ya zama kamar hula ko. To ala ayyi halin dai a naɗe yake kawai sai a saka a jaba. So ala ayyi halin dai yana daga cikin samaha ta musulunci wanda mun karanta a baya, shafa akan rawani ɗin nan. To shikenan, tunda dama shari'a ta ba da wani sauƙi akan shafan huffi, shafan rawani, to kuma wannan larura ta zo an naɗe guri da ciwo, kuma gurin baya son ruwa, an sa ruwa zai zama da matsala. To shikenan sai a yi shafa akan bandejin. An fahimta? Wannan kiyasi ne mabayyani da yake karfafar nassin, ko da yake shi sa shi karatun hadisi ba iya kawai an karanta ai wannan hadisin da'ifi ne ba, ai ya gaya maka. Kaga dai gashi an ce an rawaice shi da sanadi mai rauni ƙwarai, amma kuma ana aiki da shi duk rauninsa. To in ka kawar da shi, wanne za ka kawo a matsalar? A'a, wanne za ka kawo a matsalar? Tunda baka da shi sai ka yi aiki da shi. An fahimta? Da haka ga kiyasi da yake karfafarsa, kiyasi mai ƙarfi mabayyani da yake karfafar nassin shine shafa akan huffi, shafa akan rawani. An fahimta? To shikenan, wannan kuma ga larura ta zo an naɗa bandeji. Can ba ma larura, sauƙi ne kawai ya kawo. To nan ga larura ma kuma a ce ba za a shafa ba, bayan can lafiya lau ma shari'a ta bari aka shafa, balle kuma wannan da larura. Kuma yadda aka rufe gurin shafar a nan, nan ma kan ba an ce wa musahu biru usukun ba, amma kuma aka ce a shafa a rawanin. Can kafar ba an ce wa arjulakum ba, shi ma aka ce a shafa akan hukun, ba sai an taba kafar ba. To kuma lafiya lau, balle nan kuma da larura ko. To kaga wannan hadisi ba kawai sai a ɗauke shi ba duk raunin sa a aiki da shi akan matsalar. So da haka daga malamai akwai wanda yake ganin a tattara tsakanin shafa da wankewar da taimama, kamar yadda za mu ji a gaba. To hadisin ya koya mana wajabcin shafa akan bandeji. A malaman hadisi suna da bayanai mabayyana akan haka cikin littattafan fiqh. An fahimta? Na farko, wanda akwai ciwo a wata gaba daga gaɓoɓinsa, ko karaya ko miki, kuma aka naɗa masa bandeji, kuma ya ji tsoron cewar zai iya halaka idan ya yi alwala. To Imamu Shafi'i ya ce ya yi shafa a kan bandejin, ya yi temama.
Kaji mai haɗa biyu. In ya shafi bandejin kuma sai ya yi taimama. An fahimta? Wala ya ƙadi alar rajihi in wada'aha ala ɗuhurin. An fahimta? Ba zai biya ba afsazance mafi rinjaye idan ba zai rama ba afsazance mafi rinjaye in ya sa ta ita bandejin a lokacin da yake da tsarki. Wa kanat fi a'dha'i tayammumi, alhalin tana cikin gabbai na taimama. Wato a gurin al-Imam Shafi'i shine mutum zai haɗa biyu. Idan wankan janaba ya kama mutum, gashi kuma ya kare, an sa masa bandeji, to a gunsa bayan ka yi wankan ka yi shafa a gurin, to kuma sai ka yi taimama. Taimaman nan za ta tsaya maka matsayin gaban nan da baka wanke ta ba. Na ba ta an fahimta, saboda baka cika wankan janabarka ya cika ba. An gane? To sai ka yi taimama, sai ta tsaya ma matsayin inda baka cika ba. Na shine magana ta biyu. Magana ta biyu, idan shashin jikinka, jikin mutum akwai ciwo ko miki, shauran jikin kuma lafiya lau yake, to sai a duba a gani wanne ne ya fi lafiya, ciwo ne ya fi yawa ko kuma lafiya ce ta fi yawa a jikin. Idan mafi yawan jikin lafiya lau yake, sai 'yan gurare ne suke da ciwon, to shikenan abin da zai yi sai ya wanke jikin inda yake da lafiya, inda da ciwukan kuma sai ya shafa akan ciwon, ma'ana akan bandejin da aka. Idan kuma aka duba aka ga ai wannan jikin mafi yawa ciwo ne, inda ba ciwon ɗan kaɗan ne, to a nan wanka ya sare kawai ya yi taimama. Wannan ita ce magana Imam Malik da Abu Hanifa. An fahimta? A kawai za a duba sai a ga wannan ciwo nan, ciwo can, ciwo nan, ciwo can, ta yadda ba zai taɓa yiwuwa a zo a ce wai za a iya ware wani guri a wanke shi lafiya lau, wani guri kuma daga baya a ce a yi shafa a gurin, ba zai yiwu ba. Duk inda ka kai ruwa a jikin nan, to sai ya saraya zuwa wani guri da zai taɓa wani ciwo. Ina ba ta an fahimta. To a nan kawai a yi taimama a haƙura da wankan gaba ɗaya. Idan kuwa ya zama na watakila hannu ɗaya ne kawai yake da ciwon, shauran duk jikin lafiya lau, to ya wanke duk jikin, inda kuma aka sa ba yake da ciwon, to ya yi shafa a gurin. An fahimta? Idan ya yi shafa a gurin, to shikenan. A mazhabin su Imam Malik shikenan ba sai ya yi taimama ba. Shi kan Imam Shafi yana ganin ko ya yi shafar kuma sai ya yi taimama, amma Imam Malik yana ganin babu taimama a kansa.
Kamar wanda ya ƙuna kuma ya samu.
Duk da
Bayan shafa.
idan ya kuna, ita kaga ita ba a rufe ta ba ai.
Eh, kuma ba.
Wato tunda ba a rufe ta ba, ita kuma ba za a sa mata ruwa ba, to ita babu batun shafar. Wataƙila sai dai ya zaɓi mazhabin wannan, ya sunan shi, Imamu Shafi'i. Idan ya yi alwalar ya wanke ko'ina, to kuma sai ya yi taimama. An fahimta? Bugiran inda ba zai taɓa ba. An gane? A hannu ne guri guda nan, kaga ya shigo gabar da ake wa alwala. An fahimta? To in ma dai zai iya taimama ya yi iktifa'i ya ƙi yin alwala,
Cin gaba ɗaya.
yau ya yi taimama, wa in ma kuma ya yi jam'i ɗin, ya haɗa biyun, ya yi alwalar, in ya yi alwalar kuma sai ya yi taimama.
Wani kaga zai shafi wurin.
Saboda ba zai shafi gurin ba, saboda gurin baya son ruwa, baya son kuma taɓawa.
Kuma baya son. Eh, haka.
Ina ba ta an fahimta. Yawa, to shi wannan in yi taimama ta yi, in yi taimama kadai ta yi saboda wannan dalilin, wannan larurar. An fahimta? Shi kaga ba bandeji. To wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu wa fil rajul alladhi shujja. An karɓo daga sayyidina Jabir bin Abdullahi, Allah ya kara musu yadda, shi da babansa duk sahabbai ne. Cikin mutumin da aka ji masa ciwo, aka rotsa masa kansa ko fagta sala, sai ya wanka, famata, sai ya rasu. A lokacin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, an ji mai ciwo, wallahi ya zo ya fatawa, ka ya ce ga janaba ta kama ni, kuma gashi an ji min ciwo, me kuke gani? Wallahi wasu sahabbai suka bashi fatawa cewa sai yayi wanka. Wallahi yana zuwa yayi wankan nan sai ya mutu. Aka zo aka ga Annabi, sai manzo Allah ce inna ma yakfihi an ya taimama. Kai, wa ya sa shi wanka? Yace taimama kadai zai ta isar masa. Wa ya asiba ala jurihi kirfatan, ya sa wa ciwonsa, ya sa masa bandeji, ya sa wa ciwonsa bandeji. Me yasa kuka sa shi yayi wanka? Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a summa yamsaha alaiha, sannan yayi shafa a kanta, wa yaghsilu sa'ir jasadi, ya wanke shauran jikinsa. Kaga wannan karatun ya rada fitowa. Abinda kawai zai yi, ya sa wa inda ya ji ciwon ya sa bandeji, in ya zo shauran jikinsa ya wanke, inda bandejin yake kuma ya dan jika hannunsa sai ya dan shafa. Kawai abin da zai yi kenan. An fahimta? Rawa Abu Dawud bi sanadin fihi da'afun. Abu Dawud ya rawaito da sanadi da yake da rauni, wa fi ikhtilafun ala ruwati, akwai saɓani kan marawaitan hadisin, amma dai kamar yadda na faɗa, a kansa ake aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da koma zuwa masana wanda suka san Alƙur'ani da hadisi wajen dan warware matsaloli afsa wato haske na tabbatarwa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sosuwar rai mutuƙa da suka bawa wannan bawan Allah fatawa da cewar bai da wani rangwame sai ya yi wanka. Wannan fatawa ta bayi zuwa rasa ransa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sosuwar rai mutuƙa daga wannan fatawa ta kuskure wadda ta sabauta rasa ran mumini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ya hana ku tambaya yayin da ba ku da sani? Manzo Allah sai ce warakar rashin sani ai tambaya, warakar rashin sani tambaya. Saboda haka hadisin yana da kissa. Sai na Jabir ya ce mun fita tafiya, saboda haka wallahi kawai sai a cikinmu wanda aka yi tafiyan nan sai dutse ya haɗo wa ɗayan cikinmu ya rotsa masa kai. Ya rotsa masa kai, aka ɗan yi masa tiritin, aka gyara kan. Wallahi larura da ajali sai ya yi mafarki irin wanda namiji in ya yi mafarkin nan girma ya zo masa. Sau da haka ya farka kuma ya ga alama a tattare da shi. Sai ya zo yake gaya wa abokan tafiyarsa cewa kun ji abin da ya same ni, ga ciwon nan da kai na dutse ya haɗo ya fasa min kai, gashi na kwanta bacci na yi mafarki wanka ya kama ni, shin za a iya min rangwame in yi taimama? Suka ce ma na ji lakar kusa ba wani rangwame da za a yi maka, wa anta taqdiru, ala halin zaka iya taɓa ruwa, dole ka je kai wanka. Fakta sala, sai ya je wanka, ba mata sai ya rasu take, ruwa ya shiga kan. Falan ma qadimna ala rasulillahi da muka gabato wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ukubira bi zalika, sai aka ja rasulullah, kaji tafiyan nan da muka yi, wani dutse ya wado masa kansa ya fashe kuma ya daure, aka yi masa treatment. Saboda haka kuma janaba ta kama shi, ya tambaye mu cewa akwai rangwame wani da wani, suka ce a ba wata rangwame, kawai sai yayi wanka dole. Manzo Allah ya ce qataluhu, sun kashe shi. Ya ce qatalahumullahu. Manzo Allah ya musu addu'a. Wannan addu'ar fassarar ta dai shine Allah ya tsine musu, shine ma'anar qatalahumullah. An fahimta? Malamai amma sun yi magana akan ita wannan addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yayi ta ne ta fuskar tsawatarwa da gargaɗi dan a kiyayi yin fatawa irin haka.
Manzo Allah ya ce ala sa'alu idh lam ya'lamu, me ya hana su tambaya inda ba sani ba? Ya za su ba da fatawa ba da ilimi ba? Fa inna ma shifa'ul i as-su'al, ai warakar wanda bai sani ba yayi tambaya. Sai inna ma yakfihi an yatayammama wa ya'sira aw ya'siba ala jurihi kirqatan, kadai taimama zai yi, ya sanya bandeji ya nade ciwonsa, sun bayan sa alaya sai ya shafa kan kansa, waya ga sai sa irin jasadi, ya wanke shauran jikinsa. Ya wanda yake lafiya lau ma yayi rawani, an ce ana iya mai rangwame, ba dole ya cire ba ya shafa rawani. Sai kuma wanda ga ciwo a kai ya naɗe kansa, a sa shi a je ya kwara ruwa a kan nan. Manzo Allah ya faɗa alaihi salatu wassalam. Shi yasa ba a son ba da fatawa ba da ilimi ba. An fahimta? Eh, ba a son ba da fatawa ba da ilimi ba. Ba da fatawa ba da ilimi ba yakan iya bayuwa a ya sabbaba yaƙi, ya sabbaba rigima, ya sabbaba mutuwar aure, ya abubuwa dai na matsaloli. Ba abin da fatawa ba da ilimi ba ta haifarwa. Ina fata an fahimta.
Kuma da yawa ma kai fatawar wani ya hau kai ya rasu.
Ƙwarai kuwa.
Gano shi ya mutu.
Ji ya mutu, an riga an dora shi akan barnar da ba haka ba, kuma laifin yana kan ka kai da ka bashi fatawar. Shi ya kuɓuta, yana ganin malami zai tambaya, ya tambaye shi, ya gaya masa, shikenan kawai. Shi yasa wato mu ita Najeriya wata ƙasa ce da muka zo samu kanmu a cikinta wadda gwamnati ce ba ruwanta da addini, ba ruwanta da addini. To ga kuwa kowa shikenan sai ya naɗa kansa mai fatawa, sai ga ana ta shirgo fatawoyi. To me muka fahimta a wannan hadisi? Abin da muka fahimta, komawa shugaba zuwa wasu al'amura muhimmai da suka faru. Na biyu, zargin fatawa, sukan fatawa wadda aka yi ta ba da ilimi ba kuma babban laifi ne. To amma mai fatawa in ya ba da fatawa ba daidai ba, ba za a ɗaure shi ba. An fahimta? Ko da kuwa saboda gashi dai wannan ai ba a ɗaure shi an ce sun kashe rai ba ko sun yi kaza. An fahimta? Amma kuma wanda ya yi kuskure cikin fatawa, kuskure mabayyani, mabayyani ya kuskure, to wannan ba abun yi wa uzuri ba ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aibata su bin yin fatawa ba da ilimi ba. Misali, kamar yanzu a gari kamar Kano, baka da wani uzuri ka yi fatawa ba da ilimi ba, saboda in baka sani ba akwai wanda suka fi ka sani suna nan. Akwai hanyoyin da zaka buka tuntube su, ka ji fatawa kaza aka yi mun, meye matsayi, ka tambaye su. An fahimta? Saboda haka kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aibata saboda yana nan, ku bari ku zo ku tambayan mana kafin ku bashi fatawa, ba ku da sani. Manzon Allah yana nan sallallahu alaihi wasallam, ku jira ku dawo ku zo ku tambaye shi mana. Saboda haka ba su da uzuri. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aibata su, kuma har ma ya musu baka addu'a, subhanallahi. Saboda haka hadisin ya nuna mana shar'anta yin taimama ga wanda yake tsoron in ya yi amfani da ruwa zai cutu. Sannan abu na huɗu, halaccin shafa kan da yi miki bandeji da aka yi, halaccin shafa in aka naɗe kai shafa a kai, ka wanke sauran jiki kamar yadda muka yi magana. Sannan na biyar, halaccin shafa akan ciwo bayan an ɗaure ta da wanke sauran jiki, shine abin da muka faɗa. Na shida, wato neman ilimi a cikinsa akwai waraka daga rashin sani. Na bakwai, wajabcin wanka ga wanda janaba ta same shi. Wa Ali ibn Abbas, hadisi na ƙarshe cikin babin, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce minas sunnati, yana daga sunnar Annabi. Idan sahabi ya ce minas sunnati, wannan hadisin marfu'i ne, hukunci ɗaya yake da daidai yake da ce manzon Allah ya ce kaza ko manzon Allah sallallahu ya aikata kaza. In sahabin Annabi ya ce yana daga sunna yin abu kaza, to wannan hukuncinsa ɗaya da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba maganar sahabi ba ce. Minas sunnati, yana daga sunnar Annabi, Allah yusalliyar rajulu bi tayammumi illa salatan wahidatan. Kada mutum yayi sallah ta farilla ƙwaya biyu da taimama ƙwaya ɗaya. Shine mai ahalari ne bana cewa la yusalla faridatani bi tayammumin wahidin. Ba a sallar farilla ƙwaya biyu da taimama ƙwaya ɗaya. Ka yi taimama sai kai sallah azhar, Sai zamana ba abin da ya same ka na karyewar alwala har la'asar ta zo, sai ka ce bara ka shiga, ai ka yi ba kuma bata kare ba. A'a, sai ka sake yin wata. An fahimta? Amma in alwala ce kake da ita, kai alwala da azhar, la'asar ta zo alwala ka bata kare ba, ba laifi, zaka iya shiga kai sallar la'asar. Kai har in magariba ta zo za ka iya shiga. Amma taimama ba a sallar farilla biyu da taimama ɗaya. Sai na Abdullahi Abu sai yana daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi, kada ai sallar farilla ƙwaya biyu da taimama ƙwaya ɗaya. An fahimta? Dole kai ka sake sun mai taimama li salatul ukra, in wata sallar ta zo ka sake yin wata taimama. Rawahu Daraqutni bi isnadin da'ifin jiddan. Daraqutni ya rawaita da isnadi mai rauni ƙwarai, amma haka Malikiya da wannan suka kafa hukunci. Abinda muka fahimta a cikin hadisin shine shar'anta yin taimama ga duk sallah, ko taimama bata kare ba kuwa, kuma shine kaulul jamhur, mafi yawan malamai kan haka suka tafi. Kun ga gashi an ce hadisin kuma rarrauna ne. Ashe kenan malaman fiqh suna da yadda suke mu'amala. Ya za ka sauka? Malaman fiqh suna da yadda suke mu'amalantar hadisai da yadda suke rikar hukunci a cikin hadisi. Ba kawai daga an ce hadisi da ifi ko an ce hadisi. Akwai kuma hadisin da aka ingantacce ne kuma za su ce ba a aiki da shi. An bayyana ya kuma inganta, ce ba a aiki da shi. Ina gani in hadda ba ta ince ni ba, hadisin haɗa sallah guda biyu, ba tafiya ba, ba ruwan sama ba. Misali, haka kawai ana zaune lami lafiya, sai ka ce mu yi azahar da la'asar ɗinmu kawai yanzu, sai ka haɗe su, ba a tafiya ba ko ba ruwan sama ba. Ka san ana ruwan sama ana iya haɗa sallah. Kamar yanzu ga magariba za a yi, kawai sai ruwa ya keci ko aka fara yayyafi ko ga hadari sosai, to sai a yi magariba da isha, kowa a sallame shi ya tafi gida. Ko shi ake cewa jam'ul maɗari. Akwai kuma jam'ul safari, ko na tafiya. Za ku yi tafiya, shikenan in aka shiga mota tun shiga ba za a sauka ba har sai magariba, ko azahar kuma ta yi lokacin, to shikenan sai ku haɗa azahar da la'asar. Shikenan kun shiga mota, ba in an tafi ba tsaya an magariba lafiya lau, dama kun yi azahar da la'asar. Shi ake cewa jam'us safari ko. To akwai kuma jam'in da aka rawaita shi kuma ana manzo Allah yana zaune a zaman gida, ba tafiya ba, ba ruwan sama ba, kuma ya haɗa salloli guda biyu. An fahimta? To sai ka ji malamai suna cewa gashi hadisi ingantacce ne, amma kuma ba a aiki da shi. Misalansu suna nan da yawa. Da haka hadisi da ifi, munkari, wane wane wane, malaman fiqh suna da tsarin da suke mu'amalantar irin wannan hadisan. An fahimta? Da haka karatu ne wanda bai ishi wasu da yawa ba, suka dawo kawai suka zo da hadisi da ibi gani suke kamar ma ƙarya ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa. Waye ya ce? Ana iya cewa hadisi da ifi saboda a cikin wanda suka rawaita hadisin an taɓa samun wani mutum da ya taɓa yin ƙarya. Ƙaryar nan ba hadisin ya yi ƙarya a kansa ba, a'a, kawai wani ta yi wa ƙarya. Shikenan daga an ji labarin an ce rana ɗaya an taɓa kama shi da ƙarya, to wai da hadisin da ya rawaito ya ce akwai wani maƙaryaci ne, da ifi ne hadisi. To yanzu dan yi maka ƙarya ta yi kuma sai ya zo yi wa Annabi ƙarya. An fahimta? To da haka malamai suke da hanyoyi yadda za su mu'amalanci hadisai da ifai. To kawai yan ba na iya da suka shigo harkar ilimin hadisi duk suka hargitsa komai. Amma yanzu nan gashi an ce hadisi da ifi jiddan, amma kuma sai aka ce wa huwa qaulul jumhur, abin da hadisin ya nuni jumhurin malaman al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan su suka tafi.
Ya ga babban magana.
An fahimta? Kaga kenan yadda suke kallon hadisi da ifi ba yadda abin yake ba. Saboda haka wannan shine ƙarshen babin taimama. Kuma taimama tana ɗaya daga cikin ibadar da mu kaɗai aka bawa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kaɗai, ba wata al'umma da take taimama sai mu. Mu ne aka ce ga dutse nan, ka samu dutsen wuta yayi ka shafa, sai ka famsa biyu juyikum wa aidikum min, ko shafa fuska, ka shafi ka shafi hannu, shikenan ya ka tada sallah. Taimama ta yi. Me lokacin da kake zazzaɓi, ka ji tsoron in kai taɓa ruwa zazzaɓi zai ƙaru, ko Ko kuma wato ka ji tsoron warkewa za ta yi jinkiri in ka taɓa ruwa, sai ka yi taimama. In ka yi taimama nan lafiya lau, sallar ka ta yi daidai take da alwala, daidai take da alwala, sai ka yi ka tada sallah. Kana zazzaɓi kuma ka taɓa ruwa, ai sai a yi ma hisabi da jikinka yi, baka burge ba. Allah yana so in yi wa bawa rangwame ya karɓa, kamar yadda in ya tilasta mai abu yake so ya karɓa, to haka in yi ma rangwame ma yake so ka karɓa. Kana zazzaɓi, kana makyarkyata kyarkyar, ka taɓa ruwa.
Kuma ga sallah ana yi. Kuma kana da janaba.
Eh.
Ko ba ka son sallar ta wuce, za ka yi taimama?
A nan ba za a yi ba, dole sai an yi wanka.
Ta yi.
Abinda ake gudu, abinda malamanmu na Malikiya suka halatta shine wa yatayammamu al-hadiru sahihu idza khafa khurujal waqti. Mazaunin gida lafiyayye yana tayammama idan ya ji tsoron fitan lokaci na sallah. Gashi saura minti 2 lokaci ya fita na sallar asuba, rana ta fito, lokacin ba zai ba shi dama ya yi wanka ya yi sallah, rana za ta fito. In rana ta fito kuma akwai rigewa. To a nan malamanmu na Malikiya suka ce ya yi taimama ya yi sallah ko lafiyarsa kalau, saboda yin sallar a cikin lokaci ya fi tsayawa a yi sallar ba a lokaci ba da alwala.
Ƙarfin sallah a kan lokaci.
Ƙarfin sallah a kan lokaci. To don me inda ka tsayin wani ya ce to ina hadisin wannan abu Malikiya da za ta faɗi wannan? To ai shi karatu, Alhaji malam, a je gurin malamai a yi karatu. Abin da suka ce, yanzu sai kake tafiya, kana halin tafiya, ko ka taho daga Maiduguri, ko za ka iso Kano daga Maiduguri, ka taho hanyar Maiduguri sai ka rasa ruwa, kuma dama ka san ba za ka samu ruwa ba a hanyar Maiduguri, ba za ka samu ruwa ba sai ka zo Azare. To kuma lokacin da za ka zo Azare ɗin nan, lokacin sallar azahar ya fita, ko? To shin za ka yi taimama ne ka yi sallar azahar a lokacinta, ko ku a'a za ka bari azahar lokacinta ya fita ka je Azare ka samu ruwa ka yi alwala? Wanne za ka yi? Kaga za ka yi taimama ne ka yi sallar azahar a lokacinta, haka ne?
Ƙarfin lokaci.
Saboda ƙarfin lokaci. To yanzu ma ga ruwa, ga ka lafiya ƙalau, amma in ka tsaya za ka yi alwala lokaci zai fita, in kuma kai taimama za ka iya samun sallah a lokaci. Suka ce lokaci ya fi ƙarfin tsarkin abin nan, yi tsarkin taimama kawai. Kaji inda Malika suka fitar da fiƙihun yin taimama ga mazaunin gida lafiyayye in ya ji tsoron fitar lokaci. Al-Qurtubi ya kawo maganar a tafsiri ƙarƙashin ita ayar taimama ɗin, yi wannan bayanin da yadda su Malika suka riƙi hukuncinsu akan wannan, ko ba yadda za ka yi da su akan haka. Saboda haka wannan za a iya yi idan an ji tsoron fitar lokaci, amma dan rasa wata sallah ba lokaci ne zai fita ba, jam'i za a rasa wannan, a'a ne bai halatta ba. Dole sai an tsaya an yi wanka an yi alwala sannan sai a yi sallah.
Sa akwai lokaci.
Yauwa, akwai lokaci, kaga za a iya samun wani masallacin ma a je a samu su za su yi jam'in watakila. To ko ma dai za a rasa jam'i in dai da lokaci kawai ba za a yi taimama a matsayin alwala ba. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.